Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar, 8 ga watan Jumada Thani, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Ƙungiyar Kiristoci ta CAN a Najeriya ta ce har zuwa yanzu akwai ɗalibai da malamai 265 da ake ci gaba da tsarewa a hannun masu garkuwa bayan sace su mako guda. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Niger, Rabaran Bulus Yohana, shi ne bayyana haka jiya Juma'a yayin ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. An sace ɗaliban ne a makarantar firamare da sakandare a Papiri a jihar a makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci da a kama tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa zarginsa da kalamai na yunƙurin haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Waiya ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai bayan da Ganduje ya bayyana shirin samar da hukumar Hisba mai zaman kanta a jihar. Hukumar kula da man fetur a Najeriya MNDPRA ta ce a watan Oktoban da ya gabata a kowace rana 'yan Najeriya na siyan lita miliyan 54.74 na man fetur, yayin da rahoton ya nuna cewar an siyar da man da ya kai lita miliyan 661.5 daga watan Oktoban shekarar 2024 zuwa watan Oktoban shekarar 2025. An yi jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi a masallacin Idi na Bauchi a jiya Juma'a. Manyan muƙarraban gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da malamai da gwamnoni ne suka halarci jana'izar da dubban mutane wadda aka yi a jiya Juma'a. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne sun hallaka jami'an hukumar shige da fice uku a jihar Kebbi. An hallaka jami'an a bakin ruwa da ke ƙaramar hukumar Bagudo a jihar ranar Laraba da daddare. Wannan dai na zuwa ne bayan sanar da sakin ɗalibai 24 na makarantar Maga a jihar. Baki ɗaya daga tattun labaran kina matan kwara kwa suna na Bukar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.